Wa alaikum salamu. Mutanen Legas, sani da zuwa. Iye, ai ni fushi nake da kai. A ce tun da kuke zaune a Legas ɗin nan, da kana yawan zuwa ka zo ka ganni in ji daɗi, amma kai baka zuwa, ita ma gyatumar taka ta ki zuwa. Amma yau ka wanke komai.
Ina ƴan uwana, mama?
Wow, su ɗan Lami? To tsaya. Dama ka san dai ɗakin ɗan Lami can za ka je ka kwana. To ka kula, ka kula, ka san shi ɗauke-ɗauke, sace-sace. Kajin unguwan nan kaka shi ke sace su. Sannan kuma kullum sai an biyo shi da duka, dutse meye. Ana haka nan ne nake mai addu'a. To abin da nake so da kai, kakka biya halinsa. Kakka biya halinsa, kuma ka kula da kayanka. Ka kula da kayanka. Ko da yake ma abin da za a yi, na san halin ɗan Lami. Wallahi kaf kayanka na Legas masu kyau tsaf zai sace su. Ka ɗau jakarka ka kai ta ɗaki na. Idan kai wanka sai ka zo, sai ka ɗau wa'anda za ka canja, ka je ka canja masu dattin, sai ka damun da suna. In ba haka ba wallahi sai ya raba ka da komai. Allah sanna zuwa. Sannu. To a je a kai jaka ɗaki a ci abinci. Iye, a a a a. Dan nan ya zama kutuɓeɓe. Amala, cin amala, sabo da cin amala. Ni ma fa in na je Legas ɗin nan haka ake haɗo min, ga baƙa ga fara. Sai wadda na zaɓa, ga irin gandan nan ma kekiya kwama. Haka za ka ga kai suna cin fa daɗi. Eh. To Allah ya sa ya ci dambu. Wannan farfesun ma kawo min akai. In ba dambu ko ɗan waken me zan dafa wannan yaron? Shi ya san yadda zai yi. Allah ne ya shirya mana ɗan Lami.